Bukata kaza. Allah ya karawa Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja, amin. Wato a wannan sanya adadi, na farko dai shi Alkur'ani ana neman biyan buƙata da shi. Ana tawassuli da karatun Alkur'ani domin biyan buƙata, saboda zikiri ne, kuma abu ne wani aikin alheri ne. Kuma Allah ta'ala ya ce wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi tsani zuwa ga Allah, tsani zuwa ga Allah da ayyukan alkhairi, daga ciki karatun Alkur'ani. Amma rataye karatun Alkur'ani da wani adadi ko wata aya ko wata sura da wani adadi, to wannan yana daga cikin bid'a, yana daga cikin bid'a, domin shi adadi ba shi da tasiri, wanda kuma duk yayi da'awar cewa adadi yana da tasiri, to ya zo da bid'a munkara a cikin addini. Domin asali ma Yahudawa su ne suke cewar suke imani da tasirin adadi, musamman na wajen haruffa, na wajen harafai. Kamar yadda za a ce ka lissafa adadin harafin kalma, in aka ce kamar latif, ya latif, sai su ce adadinta 129 a adadin lissafinta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil adadinta 450, saboda tasiri. Wannan bid'a ne. Kuma al'amiru San'ani, al'imam Ismail as-San'ani mai Subulus Salam, ya yi risala akan bayyana cewa wannan abu ne wanda yake a Yahudanci yake, ba a Musulunci ba. Saboda haka wannan wato karkata ce a cikin abin da yake za ka zo ka samu biyan buƙata, sai a karkatar da kai ta hanyar a jefa maka bida'a. Kuma sau da yawa shaidanu su sukan yi wannan, sai su kawo abin da yake zai zamanto kai musu da'a kuma ba kai ma Allah da manzansa da'a ba. Kaga ko da ka samu biyan buƙata, wannan istidraji ne, istidraji ne kawai. Saboda haka barin waɗannan shine yafi. Kai tawassuli din da karanta a Suratul Mulk da Suratu Yasin, babu laifi kai tawassuli da karanta su, amma ka ce za ka yi wani adadi, to wannan yana daga cikin bid'a, musamman in kai itikadin cewar yin wannan adadin shine zai sa ka samu biyan buƙata. Kun san fa buƙata fa a waje Allah ne fa yake yi, Allah shine yake yi, ko babu wanda zai ma Allah tilas. Babu abin da za a ce shine idan kai dole Allah sai yayi wannan, babu tilas gare shi. In Allah ta'ala cewa wa yad'una raghaban wa rahaba, suna roƙon mu ta hanyar wato kwaɗayi tare da wato nema wanda yake na ladabi. Nema na ladabi bai dace da irin wannan ba. Wa rahaban kuma suna jin tsoro. Nema na ladabi shine ka kaddamar zuwa ga Allah jalla wa ala, kana mai ƙauna, kana mai fata, kuma kana mai jin tsoron cewar watakila ka yi wani abu wanda zai sa Allah ba zai amsa addu'arka ba. Saboda haka babu a riki wannan a cewar kada mutum ya ɗauka idan ya yi wani abu da aka ce masa ya yi wani adadi, to shi kenan ai kamar kaifin wuka ne sai ya sa, kamar yankan takobi ne sai ya samu biyan buƙata. Wannan su'ul adab ne, munana ladabi ne tare da Allah wa jalla wa ala.
Sai dai wanda ya zo a sunna adadin kamar a ce 100, 7, 10.
Eh, sai wanda ya zo a sunna kamar bakwai. Kaga bakwai ya zo musamman wajen sha'anin me, wajen sha'anin neman magani. Wajen sha'anin neman magani bakwai ya zo. Karanta Fatiha sau bakwai. Idan inda yake maka zafi ka ɗora hannunka ka karanta wannan addu'ar a'udhu bi izzatillahi wa bi qudratihi sau bakwai. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim sau bakwai. Duk wannan ya zo. Amma wanda yake kamar na zikiri wanda yake mutum zai yi da adadi da yawa, kar ka kayyade da wani adadi, kai bakin ƙoƙarin iyawarka. Salati shi ma ba abin da ya zo cewa kai sau 1000, babu adadi. An ce a yawaita, ka yawaita, ka yawaita miƙidarin lokaci. Shine idan zai zamanto kan cewa mafi yawan abin da kake a wannan rana shine salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ka yawaita wajen salati a gare shi. Amma ka ce sai ka yi wani adadi kuma ka rinka ganin wannan adadin yana da wani sirri ko yana da wani tasiri, to wannan bid'a ne. Idan ka ce za ka yi wani adadi wanda kake ganin shine za ka haddade haddin yawa, za ka ce za ka haddade haddin yawa da shi ba tare da itikadin cewa wannan adadin yana da wani tasiri ba, to wannan babu wani abu, babu wani abu akan wannan. Ka ce alal misali ranar Juma'a domin ka kamanta yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka yi sau 1000.
In ka yi da wannan abin ne wanda yake zaka dawwama a kai, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi soyuwar aiki shine wanda bawa ya dawwama a kansa komai kankantarsa. Abinda zaka lizimta ya zamanto maka lazimi zaka dawwama a kansa, to babu laifi akan wannan. Wannan shine ake ce ma wato at-tatawwu, wanda zaka yi tatawwu'i da shi, ba dora maka ba, wato ka nemi yawaita aikin alkhairi ta wannan hanya. To san amin. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara maka albarka, amin. Malam, saki nawa ne idan mutum ya saki matarsa ba zai dawo da ita ba har sai ta auri wani mijin a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam? To wannan kana so ka shigar da mu a rigimar talaqus salas ne. Talaqus salas ne. A wajen Imam al-Bukhari saki uku ne. Shine zahiri hadisin Sudai ibn Ajlan, saki uku ne. Idan mutum, domin lokacin da suka yi li'ani sai ya ce ya sake ta, ya Rasulallah, ya sake ta albatta, albatta kuma shine saki uku, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba tsakaninsu. Saboda haka wannan matsala ce wadda yake akwai saɓani. Waɗansu sun ce saki, waɗansu sun ce saki uku daban-daban wanda suka kai har na uku ɗin, saki ɗaiɗai har guda uku, a wanda suka taru har suka zamanto uku, shine wanda yake haramtawa, amma ba wanda aka yi da lafazi ɗaya ba. Waɗansu kuma malamai wanda yake shine mafiya yawansu sun ce shine sakin uku da aka yi, ko da sawa'un an yi daban-daban a lokuta daban-daban, ko aka aukar da saki ukun a lokaci ɗaya, wanda yake kuma shine abin da Sayyidina Umar ya yi hukunci da shi, kuma malaman almazahibul arba'a suka riƙe. Wannan ya ce malam, ina ƙaunar ka saboda Allah, to Allah ya haɗa mu a ƙarƙashin inuwar al'arshi, kuma Allah ya so ka kamar yadda ka so ni saboda shi. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, amin. Na kasance ma'aikaci a ma'aikatar jarabawa. Idan muka tura mutane makarantu domin duba su supervision, idan suka dawo suna bani kuɗi ba tare da na tambaye su ba. Ya halatta na karɓi wannan kuɗin? Allah ya saka da alkhairi. To ina suka samu wannan kuɗin? Ai wato kuɗi wanda yake ka tabbatar kan cewa asalinsa ba halattacce ba ne, kakka karɓa, kakka karɓa. Saboda haka an wannan kuɗi ne wanda suka karɓo da aka ba su wajen supervision don su rinka kallon taga ana satar ansa. Saboda haka sai a tattaro a ba su. To kai kuma kai ma kuma a zo a baka wannan. Kaga kuɗi ne da aka ba su saboda sun ci amana. Don haka in aka baka kuɗin cin amana, kai ma ka yi musharaka, ka taimaka musu a cikin saɓon Allah. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ku taimaka ma juna akan laifi da cuta. Sannan wannan ya ce, malam, ta ce ni mace ce na siyar da gol ɗina na tun aure na yau kimanin shekara 11 domin na sayi fili. Tambaya ta ita ce, ya kamata na cire mata zakka, na cire gol, ai namiji ne, na cire masa zakka? Kuma idan zan cire masa zakka, yaya zan cire ta? Kuma ya halatta na baiwa mijina zakkar idan han zan cire? Kuɗin ya kama 3,598,000. Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana, amin. Wato idan wato kuɗi sawa'un gwal, idan gwal ne wanda mace take sakawa, to a bisa rajihin magana ta malamai, gwal ɗin da mace take sakawa babu zakka a kansa, kamar yadda yake mazhabar Malik da Shafi'i. To amma yayin da ta sayar da gwal ɗin ya zamanto kuɗi, to wannan kuɗi akwai zakka a kansu idan ya kai nisabi. To kamar yadda ta ce kuɗin ya kai 3,598,000, wannan ya kai nisabi. To kuma ta ce yau shekara 10 kenan ko ya zauna a wajenta. To kaga kun ga zakkar shekara 10 ya hau kansa. Saboda haka shekarar farko za ta fitar masa da kashi 1 cikin 40 ta bayar zakkarsa. Abin da ya yi saura shi ma ta raba kashi 40 ta bayar da kashi 1. Hakanan za ta yi ta bayar da zakkar. Saboda haka, na'am? O, ta sai filin?
O, har ta sai filin? Oh. Ana ɗauka cewa ta za ta sai fili. Na ɗauka tana ajiye da kuɗin har yanzu ba ta sai filin ba. Cewa ta yi yau kimanin shekara 11 domin na sayi fili. Domin na sayi fili, na ai la Hausa ce, na abin da ta rubuta, na siya fili. To kun ga siya ai ba Hausan mu bace ta nan Kano. To watakila dai tana nufin in ta sai filin da kuɗin gwal ɗin, yayin da ta sayar da shi, wannan gwal ɗin nata da ta sayar da shi, tana sayarwa, idan tana sayarwa ta sai fili, to babu zakka akan wannan fili. Babu zakka akan wannan fili. Haka zalika gwal ɗin babu zakka a kansa. Tunda gwal ne wanda yake a tace tun aurenta aka bata ko? Saboda haka ba na kasuwanci ba ne. Inda ta siye shi don kasuwanci shine idan ta sayar da shi za ta fitar masa da zakkar shekara ɗaya. Amma tun da gwal ne wanda yake na mallaka na amfani da shi ta sayar, babu zakka a kansa. Idan da ta sayar ta sai fili, wannan fili ya danganta da niyyar da ta yi. Idan ta sai filin ne domin ta yi gini a kai ko domin ta aje kuɗinta, to babu zakka a kansa. Idan ku ta sai filin ne domin tana so ta shiga cikin cinikin fili, ta saya ta ajiye, ta san fili kimarsa za ta tashi, in darajarsa ta tashi ta sayar ta sake sayan wani filin. To idan ta sayar da wannan, ta mallaki filin da niyyar kasuwanci, a nan niyya tana amfani, ba sai ta yi aikin ba. Daga ran da ta yi niyyar cewa wannan fili na kasuwanci ne, kasuwanci za ta yi da shi, to idan ta sayar da shi za ta fitar masa da zakkar shekara ɗaya, komai tsawon shekarun da ya zauna kafin ta sayar da shi. Idan kuma ba ta yi niyyar kasuwanci ba, kawai ta yi ne don ta ajiye dukiya, sai daga baya sai ta ce bari ta sayar, in ya so ta gani ko ta sai gida ko ta aurar da ya, ko kuma kawai tana so dai ta sayar da filinta. To in ta sayar wannan kuɗin ba za ta fitar masa da zakka ba sai ya shekara ɗaya a wajenta, ya zamanto almalul mustafa. Na'am. Saboda niyya ta babbanta. Na'am. Sannan wannan ce Allah ya ƙara wa malam tsoron Allah, amin. Ya kare shi daga sharrin shaidan, amin. Malam, ina da ajiya a asusun Jaiz, to amma nakan ga wani lokaci ana ƙara mun kuɗi ko a rage, amma uwar kuɗin tawa ba a taɓa ta, kuma ana cewa kasuwanci ake da kuɗin, kuma kasuwancin akwai faɗuwa akwai riba, to amma ni sai dai in ga riba. To menene halaccin wannan ƙarin da nake gani? Don Allah malam, ina son ƙarin bayani. Eh, wannan ƙarin da kake gani halal ne, kasuwanci ne. Kamar yadda suka faɗa, Jaiz da suka faɗa cewa kasuwanci suke da kuɗinka, kasuwancin suke yi. Kuma akwai wato malamai da suke sa ido akan abubuwan da suke yi, kuma ana bin diddigi, abinda ake ce ma shari'a audit. Kamar yadda auditors da ake sanya auditor ya zo ya binciken yadda kuɗin kamfani yake, to su ma bankin Jaiz ane musu audit, amma ta fuskar shari'a, a kan cewa mu'amalar da suke ta dace da shari'a ko bata dace ba. Banda cewar kafin a shiga mu'amalar sai an nemi fatawar malamansu, wato kwamitinsu da ake ce ma Advisory Committee of Experts, ACE, sai an nemi ra'ayinsu an ji ya dace da sun ba da fatawa. To bayan kuma dan zai ta yi su bayar da fatawar amma bankin bai aiki da fatawar ba, to kuma ana yin zuwa ana bin diddigi a gani. Kuma bin diddigin nan a mataki biyu ne. Akwai wanda su kansu bankin ne suke yi, za a zo a ɗauki a kintata, a ɗauki products, abubuwan da bankin ya yi, a zaɓi kamar adadi, ba sai an bi kowanne da wanne ba, a zaɓi adadi wanda yake zai nuna cewa shin an yi daidai ko ba a yi daidai ba. To sai a bincika ta fuskar shari'a cewa wannan abin da ita kwamitin shari'a ta ce a yi, shi aka yi ko ba shi aka yi ba. Idan shi aka yi, sai su yi report, wanda cikin abubuwan da ake tarawa a gaya ma al'umma a taron su na shekara da shekara, AGM da ake yi. Mataki na biyu na wannan bincike na shari'a shine babban bankin Najeriya bayan duk wata 6 Suna zuwa su binciki abubuwan da bankin yake yi, abin da ake ce ma bank examination. Daga cikin abin da ake a wannan bank examination din, su ma suna shari'a audit, sai sun bibiyi. To saboda ma ba ƙwararru ba ne na shari'a, majalisar mu ta Central Bank wadda take tabbatar da cewa duk mu'amalar da ake ta bankuna a Najeriya ta dace da shari'a, su ne suna bayar da wakili guda ɗaya. Idan za a je wannan binciken na aikin banki, a samu wani wanda yake masanin daga cikin kwamitin wanda yake san shari'a ya duba duk abubuwan da ake yi, ya yi muwafaka da shari'a ko bai muwafaka da shari'a ba. Saboda haka abubuwan da bankunan nan suke yi, dama ƙoƙarin da ake yi mutane su samu nutsuwa a kan cewar babu saba ma shari'a. Saboda haka abin da kake gani na cewa kullum sai dai a samu ƙari, amma ƙarin nan wani lokaci ba wani lokaci ya yi sama, wani lokaci ya yi ƙasa, amma ba a uwar kuɗi ba ta taɓa ƙasa. Kuma ka ce shi kasuwanci an san wata ran a ci riba, wata ran a faɗi, wannan haka ne, amma wannan ba zai hana ya zamanto kan cewa kasuwancinka kullum, kasuwancin da bankin yake kullum riba ake ci ba. Yanzu alal misali, idan kuka haɗa kuɗi kuka sai gida, kuka bayar da shi haya, kowa ka sansa a cikin wannan, kuku biyar ne, kowa ya ba da miliyan 1, kuka sai gida na miliyan 5, kuka bayar da shi haya, duk shekara ana ba ku 100,000, 100,000 nan kuna rabawa 20,000. Kuka yi haka, kuka ce za ku yi shekara 5 kuna yin haka, duk shekara ana baka 20,000, babu wata shekara wanda yake ba a baka ƙasa da haka ba. To yanzu sai ka ce wannan kasuwanci ne wanda babu faɗuwa, saboda haka riba ce? Kaga duk riba kake samu. Bayan shekara 5 kuka ce to tunda mun yi na shekara 5 mu sayar da gidan nan, abin da ya saura sai mu sake yin wani kasuwancin. To kaga akwai kasuwanci wanda yake ma za a iya haddade maka ga abin da zaka samu. Yanzu kamar wannan, in suka bayar da gidansu haya ga mai karɓar haya, irin kamar sun bayar da shi ga kamfani, wanda kamfani za su iya karɓar haya a wajenka na shekara 5, na shekara 10 ma, sai ga abin da za su rinka baka. Kaga sun kayyade maka abin da kake samu. To waɗansu mutane sai su rinka ganin wai idan a cikin kasuwanci aka kayyade maka abin da za ka samu, wannan ya nuna riba ne. A'a, ba haka ba ne, ba a koyaushe, sau da yawa haka ne idan kawai kuɗi ne ake bayarwa haya. Amma idan kadara ce ko wani kasuwanci aka yi, za a iya tsara shi akan yadda zai zamanto ana samun wato riba wadda take ƙayyadadda da za ta zamanto ita ake samu. Sai dai saboda ladabi na shari'a ba a cewa ga riba yankakkiya da za a faɗa, sai dai a ce ga ribar da ake tsammanin ita za a rinka samu. Shine fatawar da malamai suka yi, suka ce sai dai a ce target profit, wato ribar da ake tsammani za a samu. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, abubuwan da bankunan nan suke na musulunci, in dai ba ka ga abin da yake kirikiri ya saba ma shari'a ba, to yawanci ana ƙoƙari a ga kan cewar abin da ake ya dace da shari'ar musulunci. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, Shamsuddin. O a cikin masu Facebook, ai bayan Allah ya kamata mu amsa musu.
Ɗaya ta ce wai ba ta iya yin sallah ne, daga ta fara sai ta daina. Ta ce da Allah a yi mata addu'a kuma a ba ta shawara.
Ba ta iya sallah, daga ta fara sallah sai ta daina. To me yake hana ta? Bata faɗa abin da yake hana ta ba?
A ce da a yi mata addu'a.
To Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa zuciyarta. Sannan komai sai da mujahada, sai da yaƙi da zuci, sai da yaƙi da zuciya. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda suka yi ƙoƙari suka yi yaƙi da zuciyarsu saboda mu, in ji Allah, to Allah ya ce za mu shirye da su hanyar mu. Saboda haka sai kin yi yaƙi da wannan ɗabi'a, Allah ya baki istiqama, mu ma Allah ya ba mu istiqama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka mu da muke wannan majalisi da wa'yan uwanmu da kuma waɗanda suka yi mana wasiya kan mi musu addu'a, da waɗanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah, waɗanda yake marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda yake an yi musu cuta ko wani zalunci Yana neman Allah Maɗaukakin sarki ya fitar masa da haƙƙinsa, Allah ka bashi haƙƙinsa. Waɗanda suke da saɓani tsakaninsu da abokan zamansu, maza ko mata, da waɗanda suke da saɓani tsakaninsu da 'yan uwansu ko da iyayensu, muna roƙonka Allah ka daidaita su, Allah ka kaɗe fitina tsakaninsu, Allah ka haɗa zukatansu, Allah ka kyauta tsakaninsu. Waɗanda kuma aka tsare su, aka yi garkuwa da su ana bisa zalunci, muna roƙon Allah ka kwato su, Allah ka kwato su, Allah ka ba su nasara akan waɗannan azzalumai. Allah ka ba mu kasan mu nasara akan waɗannan azzalumai da suke jefa razani a cikin zukatan bayinka. Allah, waɗanda suke neman jari, Allah ka ba su. Wanda suke cikin bashi, Allah ka biya musu bashinsu. Wanda kasuwancinsu ya dakushe, Allah ka farfado musu da kasuwancinsu. Wadda kasuwa ta zamanto ta karkace a gare su, Allah ka dawo musu da ka miƙar da hanyar arzikinsu, ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka dukkan waɗanda suka nemi mu musu addu'a kan Allah Maɗaukakin sarki ka ba su biyan buƙata. Waɗanda za su yi jarabawa da ta sha'anin harkar likitanci wanda za su yi a wannan ƙasa, muna roƙon Allah ka ba su nasara. Allah ka inganta musu wannan sana'a tasu. Allah ka sanya abin da za su samu na wannan shaida ta zamanto musu ƙarfi a cikin ɗa'ar Allah da taimako ga addinin Allah da kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da kai da wannan akan wannan majalisi na karatun littafinka da abin da ke sauka a cikinsa na rahamarka da sakina, kan Allah ka amsa dukkan addu'o'inmu. Abubuwan nan da muka roƙa daga gare ka da ma abubuwa da kake kyauta da su ga bayinka, wanda harshenmu bai kai ya zuwa gare su ba, zukatanmu ba su kai ya zuwa ga hararo su ba, Allah ka ba mu cikakken rabo a cikinsa. Dukkan wani alkhairi wanda kake ma bayinka salihai, Allah kai mana. Dukkan wani sharri da kake ije shi daga bayinka salihai, Allah ka ije mana. Allah ka wadata mu, ka yalwata mana arzikinmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka yaye halin tsanani da ake ciki a wannan ƙasa tamu. Allah ka kawo yalwar arziki da wadata a wannan ƙasa tamu. Allah ka kawo aminci da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka taimaki shugabannin wannan al'umma ya zuwa ga abin da zai kyautata wannan al'umma da bayinka da ke cikinta, ya rabbal alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.